Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu kashi na 19. Ranar da dukkaninsu a gidan suka wuni, sai dare matan aure suka fara komawa gidajensu. Shema'u kuwa kiran mijinta ta ce ya ɗaga mata ƙafa sai bayan sati za ta dawo, amma Umma ta ce ba ta son shirme, ta shirya washe gari ya zo ya ɗauke su. Shi ma ya zo sun gaisa da Asma'u sannan ya ɗauki matarsa suka koma. Sai da suka koma gidan Umma sannan Kasim ya samu damar keɓewa da Asma'u. Ana ya ƙara jajanta mata da sanar da ita dalilin da ya sa bai ji mutuwar da wuri ba. Asma'u, na san duk abin da ya faru tsautsayi ne da kuma sharrin shaiɗan. Amma sai nake ganin har da laifina. Shi yasa aka ce idan mutum yana da aboki na gari to ya riƙe shi sosai. Abubakar ya sanar da ni komai kamar ya san zai tafi ya barki a cikin tashin hankali. Ina roƙonki da ki yafe min sanya Abubakar da na yabi mummunar shawarata. Ta goge hawaye tare da sauke numfashi. Ya Kasim, ba laifinka ba ne kai kaɗai. Ni ma da nawa laifin, saboda ɗaukar shawarar ƙawa da nai. Nan ta faɗa masa komai dangane da Walida. Dama ina so mu magana a kanta. Ka santa ne? Eh, amma sai bayan tafiyarki da zuwan Zubaida muka ji irin rawar da Walida ta taka a rayuwarki. A lokacin hankali na ba ƙaramin tashi ba Asma'u. Har gidan iyayenta na nema da niyyar na ci mata mutunci, duk da nima ina ganin akwai na laifin. Amma sai ni mamaki da ta guje ki a wannan halin da kike ciki. Mimi ce ta shigo falon ta kawo musu ruwa da lemu sannan Kasim ya ci gaba da magana. Ranar da na je gidan su Walida da karyayyen hannu ta fito, shi ma na fi minti 30 don sai da babanta ya fita sannan ta zo ƙofar gidan ta same ni. Kuka ta saka tana tambaya ta game da ke, sai ta bani tausayi na fasa abin da ya kai ni. Cewa ta na ba su Umma haƙuri ta kuma bani labarin abin da ya same ta. Sai a lokacin Asma'u ta ɗan ji sanyi a ranta, don ba ƙaramin haushin Walida take ji ba, shi yasa ma ko neman ta ba ta yi ba. Kasim ya katse mata tunani ta hanyar labarta mata dalilin da yasa baban Walidan ya zo ya ɗauke ta ranar da Abubakar ya rasu. A lokacin da kika je hutu Zaria gidan Anti Bintu, wani saurayin Walidan ya zo gidansu. Dama kuma tana da ƙudurin idan dai ta yi saurayi ba za ta hana shi ya taɓa jikinta ba. To wannan sabon saurayi a zuwa nasa na biyu ya samu dama a gurinta har ya kai hannunsa jikinta. Kuma sai aka yi rashin sa'a daidai lokacin mahaifinta ya dawo gida ya hasko su da mota. Kusan su ma ya saboda wannan mummunan abu da idonsa ya gane masa. Ya yi mata faɗa sosai bayan ya mata duka kamar ba za ta tashi ba. Sannan ya saka mata takunkumin fita in dai ba makaranta za ta ba. To a lokacin bikinki ne ma saboda ya yaba da nutsuwarki ya bar Walidan ta zo gidanku har ta kwana. To kin san zancen duniya, abu yana faruwa yake yaɗuwa. Shi yasa yana gurin ta'aziyar Abubakar magana cikinki ta same shi. Shi ne ya ce Walidan ta fito ta tafi gida. A ranar ita ma sai da ya mata mugun duka har ya karya ta, akan sai ta faɗa masa ko ita ma tana bin maza kamar ke. Wannan dalilin ne yasa biki sake ji daga gare ta ba. Har kuka sai da Asma'u ta yi don tausayin aminiyarta. Mu kan babu abin da za mu ɗora game da group sai sharri. Allah dai ya shirye masu yaɗa alfasha suna cutar da bayan Allah. Amin Asma'u. Komai ya wuce ai da yadda Allah. Fatan mu dai Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Da haka Kasim ya koma gidan mama ya ce a can zai kwana sai kuma gobe in Allah ya yarda. Bayan kwanaki 5 idan ka ga Amatullah da Asma'u sai sun baka mamaki da sha'awa. Hankali ya kwanta ga abinci mai kyau. Soyayya da gata kuwa kullum abin gaba yake. Kaya Umma ta siya musu tun daga kan atamfa, leshi zuwa shadda da material. Aka ba wa tela ya ɗinka musu. Duk tsomo karansu kuma aka tattara aka bayar. Daga gidan mama ma an aiko da kaya gari guda duk na Amatullah ne. Kasim ma ba ƙaramar siyayya ya mata ba. Ita ce kayan wasa, takalmi da kayan sakawa. Asma'u dai sai dai ta kalla ta kuka ta gode wa Allah. Kullum Kanal Ishak yana bugo waya ya gaisa da Amatullah. Ayyuka ne suka yi masa yawa shi yasa bai samu damar zuwa ba. Ita dai da ya bugo sai ta ba Amatullah idan ta gama shirmanta ta bata sai ta ce mishi sai da safe. A nasa ɓangaren kuwa damuwarsa akan Asma'u yana danganta ta da tausayinta da yake ji ne duk da yawan tunaninta da yake. Sosai yake son ya ƙara ganinta har ma yana mamakin kansa. Shin wai Amatullah yake so a matsayin ya ko kuwa mahaifiyarta a matsayin mace ko kuma duka biyun? Yau su Asma'u sun samu sati 3 da dawowa gida. Ta je ta kwana 2 a gidan Shema'u. Daga nan Umma ta ce idan Aina'u ta yi 40 za su je Zaria da Wushishi gaba ɗaya. Duk wata damuwa yanzu ta kau a ranta. Kasim kuwa duk ƙarshen sati yana hanyar Kano. A wannan zuwan yake son ya sanar da Asma'u burinsa na aurenta. Kafin ta dawo gida tabbas ya san yana ganin kansa a matsayin mai laifi a gurinta ne, shi yasa yake son aurenta. Amma a 'yan kwanakin nan da gaske yake son ta har ransa.
Yau tun safe gidan Umma ake aiki, naman kaza aka soya da meat pie da samosa, sai kwalin lemuka kusan guda 5 da aka siyo. Duk wannan hidimar kuwa Umma na haɗawa ne saboda an jima ita da mama da kuma Hajja da Asma'u za su je gidan Hajiya Lubabatu don su sake mata ban gajiya kuma su gaishe ta. Haka kawai Asma'u ta samu kanta da yin kwalliya sosai, gashi ta mai da jikinta, dan ba za ka ce ita ce kyamashashiyar nan da ta dawo daga Jos gidan Zinari ba. Duk da jiya sun yi waya da Colonel Ishaq amma bata ce masa za su zo ba, amma dai tana fatan su haɗu da shi a gidan. Ba kuma wai dan tana son shi ba, dan a ranta ita yanzu babu zancen wani aure, kawai dai tana son Amatullah ta gan shi ne. Sun shirya ita da Amatullah fes da su, wata atamfa ta saka mai ruwan madara da adon shuɗi mara turuwa. Riga da siket ne, ɗinkin ya yi mata kyau, ta yafa mayafi mai adon atamfar. Bata ɗauki jaka ba, sai dai ta ɗauki sabuwar wayarta ta riƙe a hannu wadda Jafar ya siya mata. Yasar ne ya tuƙa mota, ita da Amatullah suna gaba, Umma kuma na baya. Yayin da Hajiya Lubabatu ke musu kwatancen gidan har suka iso. Mai gadi na buɗe musu gate ɗin idanta ya sauka akan motar Kanal Ishak. Bata san lokacin da ta sauke ajiyar zuciya ba. A cikin gida kuwa Hajiya Lubabatu tana ta shirin tarbar baƙi. Ko da ɗan nata ya dawo gaisawa kawai suka yi shige ɗakin sa yayi wanka saboda zafin da yake ji. Yasar kuma na fakin mota ya fito zuwa gidan su wani abokinsa da ke unguwar. Su Umma suka fito, mai aikin Hajiya ta yi musu jagora. Asma'u har ta kusa ƙofa ta ji Amatullah na kiranta daga cikin motar saboda igiyar takalminta da ta kwance. Ta dawo tana mita sai da ta faɗa a Aina'u kada a sa mata takalmin amma ta ƙi. Durƙusawa ta yi a jikin ƙofar mota tana gyara Amatullah da ke zaune a cikin motar igiyar takalminta. Wani irin haushin kare ta ji wanda ya matuƙar razana ta. A gigice ta tashi tana waige don ganin daga ina ne. Ko da can saboda karnukan kawu Garzali ta tsani ranar Juma'a da Umma ke cewa su je su gaida Hajjo. Wani ƙaton baƙin kare ta gani bakinsa a buɗe yana haushi ya nufo motar. Ga mai gadi da direban gidan suna bin sa a baya. Tsabar ruɗiya bata san lokacin da ta rufe motar ba maimakon ta shiga, ta kwasa a guje. Mai gadi ya dafe kai yana faɗin shi kenan, karen nan kana gudu ka zama nama a gurinsa. Amatullah tana daga mota ta ce, Ummi wai ki gudu kin zama nama. Ai kuwa Asma'u ta ƙara gudu duk ta gama tsorata. Mai gadi ya ce ke cewa ne ta tsaya fa. Sai dai ko sauraron sa ba su yi ba. Haka suka ci gaba da ƙoƙarin bin karen shi da direba duk da su ma tsoronsa suke yi. Sai ga Asma'u da kare ana ta zagaye motoci sai faman gudu take. Bilkisu ce ta zo ɗaukar tire za ta kai ɗakin Hajiya inda ta sauke baƙi. Ta jiyo ihun Amatullah tana cewa babana ka fito kaye zai cinye ummina. Da sauri ta fito ƙofar gida ta ga abin da yake faruwa. Ɗakin Colonel Ishak ta je, lokacin shi kuma yana waya da abokinsa. Ko sallama ba ta yi ba ta shiga take sanar da shi ga kare can yana bin maman Amatullah. Shi ma bai tsaya yin sallama da abokin nasa ba ya aje waya ya bi bayanta. Ita ma kin fitowa ta saboda tsoron karen take, kawai ta tsaya daga cikin gida. Daga cikin motar ya hango Amatullah tana cewa Ummi ki ciye takalminki ki jefa mishi. Ki daina kuka Ummi. Ta karasa tana taya Asma'u kuka. Yadda Amatullah take ba da umarni daga cikin motar ya so ya bashi dariya, sai dai kuma daga ita har maman nata duk a tsorace suke. Asma'u ko gudu take tana kuka, da ta gaji kawai sai ta samu guri ta durƙusa ta sadu da ta dafe kanta. Jira kawai take ta ji ta inda karen zai cije ta. Shirin da ta ji ne yasa ta ɗago kanta, sai suka yi ido huɗu da Kanal Ishak yana riƙe da igiyar da ke wuyan karen. A tsorace take har lokacin, ga hawaye ya gama jiƙe mata fuska. Kanal Ishak ya dube ta da tausaya ya ɗauko hankacif ya bata. Goge hawayenki ka Safina ta gani. Ƙin karɓa ta cikin rawar murya ta ce karen waye? Nawa ne. Albarkacin girmansa da take gani yasa bata ce masa komai daga cikin kalaman da ta shirya mai karen ba. Sai wata harara da ta duka mishi ta tashi ta yi hanyar motar da suka zo, kafafunta duk sun yi ƙura. Takalmanta kuwa bata ma san inda suka rabu ba don masu tudu ne. Kanal Ishak yana tsaye yana binta da kallo. Ba dai fushi dai ba saboda karensa. Ya biyo ta yana tambayar kansa. Yana kallo ta buɗe motar Amatullah ta faɗo jikinta suka rungume juna. Wannan uwa da ya sai Allah, ya sake faɗa a ransa sannan ya juya ya tsinto mata takalmanta. Kafin su kai ga shiga cikin gidan su Umma sun fito gaba ɗayansu. Hajiya Lubabatu ta ce Allah sarki Asma'u, muna ciki ke kuma kina ta fama da kare. Ni ma kaina wannan karen tsoronsa nake. Wai wani abokinsa ne ya je Turai shine ya kawo masa tsaraba, wai tsada ne da karen. Gashi sai ɗan karen muni kamar a gudu. Umma da mama suka yi dariya. Ita ma banda abinta ai tsayawa ake. Yawancin karnuka ba sa bin mutum idan ya tsaya guri ɗaya. Umma ta faɗa tana kallon ‘yarta wanda har yanzu jikinta bai daina rawa ba. Haje ta riƙe hannun Asma'u suka shiga ciki. Ki daina zancen kada a gudu Bara'atu. Ko ni nan na ga kare sai inda ƙafata za ta kai ni. Haka ne ta fama da na Garzali. Na rasa dalilin da ya sa mutane ma suke kiwonsa.
Mama ta ɗauki Amatullah suka shiga ciki. Bayan sun zazzauna, Kanal Ishaq ya shigo ya zauna akan wata kujera da ke gefe suka gaisa da su Umma. Ya yi ta ƙoƙarin sa haɗa ido da Asma'u saboda yana son su magana ya bata haƙuri, amma sam ta ƙi kallonsa. Amatullah ita ma dai yau gaishe shi kawai ta sake lafewa a jikin Asma'u. Ya yi ɗan murmushi ya tashi. Lallai sai ya yi da gaske. Dan ya ga alamar yadda Asma'u ta yi fushi, to ko Amatullah ba fushin take ba, halin da mahaifiyarta ta shiga ya sa jikinta ya yi sanyi. Shi burge shi suke yi yadda suka shaƙu kuma suke son juna. Hira suke yi sosai kamar sun jima da sabawa da juna banda Asma'u. Haka ma Amatullah. Duk yadda aka ja ta da hira ita ma ta ƙi sakewa. Daga baya ne ma ta hau ba da labarin karen da ya biyo umminta. Har tana cewa za ta faɗa babanta ya kai shi bola yayar. Sai da suka yi sallar magariba suka tashi tafiya, lokacin Yassar ya dawo ɗaukan su. Sannan ne Asma'u ta ɗan sake suna hira da Bilkisu har tana ba ta labarin makarantar da take. Sun fito za su tafi, Kanal Ishak shi ma ya fito sanye da shirt maroon da baƙin wando. Idan ka gan shi ba za ka ce ya ba 40 baya ba, saboda yanayin aikinsa yana taimaka masa wurin kula da jikinsa sosai. Sai kamshi yake zubawa ya doso su yana faɗin, "Hajja, bari na rage ku, na ga kamar motar ta matse ku." Yassar ya yi dariya yana kallon Kanal Ishak da girmamawa, dan shi tun da ya ji soja ne yake burge shi. Ya ce, "Duk nauyin yaya Asma'u ne, dama ta kusa sace mana taya." Shi ma harara ya samu, dama tun da Kanal Ishak ya fito ma bata kalli inda yake tsaye ba, saboda karansa ji gudun da ta sha, duk ya kwalliyar da ta zauna ta yi hawaye da gumi duk sun ɓata mata. Idansa a kanta ya ce, "Ni Hajja kawai zan ɗauka, sai kuma ‘'yata. Bilkisu, mu je ki raka ni." Cike da murna Bilkisu ta shige ciki za ta ɗan gyara fuskarta. Hajja da ke ƙoƙarin buɗe bayan motar Yassar ta ce, "Kai soja, raba ni da wahalar ‘yarka. Kana kallon yadda take wani makalewa jikin mamanta? Kai dai ka ɗauke su, ni kuma ka bar ni tare da ‘ya'yana. Ina jin ganin take kamar karen zai sake biyo umminta. Ko Safinatu, mu dai babu laifinmu don karen babanki ne," Hajiya Lubabatu ta faɗa. "Babana wai naka ne?" Yarinyar ta tsare shi da ido. Ya ce, "Bani akai, amma yau zan fitar da shi daga gidan nan. Ummi na ba ta son ka yi, da ina da kaifi sai na yi faɗa da shi na yi masa duka. Hai kuka fa ummi ta yi ɗazu ba ka zo da wuri ka kama shi ba." Mama ta ce, "Yau kam taka ta same ka, an taɓa wa takwara umminta. Yau fa duk surutun da ake mana za a je gurin baba sai gashi ta ganka babu magana." Duk abin da suke Asma'u dai bata ce musu komai ba, sai turo baki da take a duk lokacin da Kanal Ishaq ya kallo inda take. Hannun Amatullah ya kama zai saka ta a gaban mota. "Mu je na baki cin hanci. Za ki sha ice cream ko?" "Ni dai ba na cin hanci." Ta kama hannun Asma'u. "Ummi, in ce zan sha ice cream ɗin?" Murmushi kawai tai, sauran kuma suka yi dariya, sannan aka shiga mota. A dole ta shiga bayan motarsa ba don taso ba, suka yi sallama da Hajiya. Bilkisu na gaba ita da Amatullah, ita kuma aka barta a baya ita kaɗai. Hirarsu suke a tsakaninsu, sai dai Bilkisu na ƙoƙarin saka ta a ciki. Sun yi tafiya kaɗan ya ɗauko sabuwar waya mai kyau ya miƙa Bilkisu, wadda take ta nacin ya bata ta gani tun suna gida, amma sai ya bata har da earpiece ɗin. Ta ɗan waro ido za ta fara murna, yana kallon titi ya ce mata, "Ba fa baki kyauta ne ba, baki ne ki gani har sai kin gaji, amma ki toshe kunnuwanki da earpiece, hira nake so na yi da Asma'u." Dariya Bilkisu ta so mai, Asma'u kuma ta ji faɗuwar gaba da kunya a lokaci guda. Bata taɓa jin ya ambaci sunanta ba sai yau. Shi kuwa gogon sai ya dake. "I'm serious Bilkisu, idan kika ji hira ta zaki gamu da ni." Yau uncle dariya yake bata, amma tabbas ta san ba wasa yake ba. Tana ƙoƙarin ɓoye dariya ta ya bata wata wayar da bata kai waccan ba. "Kunna wa Safinatu wani abin da zai ɗauke mata hankali." Bilkisu ta bi umarni, ta ɗan juyo ta kalli Asma'u ta yi murmushi sannan ta juya. Gyara murya yayi sosai yana kallon madubin gabansa. Sai dai kan Asma'u yana ƙasa tana ta wasa da wayar hannunta. "Asma'u, ɗago kanki." Kasawa ta sai ma jawo mayafinta da ta rufe gefen fuskarta. Shi ko kunya Bilkisu baya ji ne? Da ke nake fa. Sai ta ɗan ɗago a hankali suka haɗa ido ta madubin. "Good. Kin wuni lafiya?" Wannan karan ma shiru tai. To me za ta ce babba da shi yana gaishe ta? "Idan baki buɗe baki ba za mu ta zagaye garin nan ne kawai. Iyaka idan yara na sun ji yunwa in tsaya in siya musu abinci." Cikin siririyar murya ta ce, "Ina wuni?" "Baki amsa min na ba, ni ma ba zan amsa miki naki ba." A kunyace ta ce, "Lafiya, amma ba kalau ba ko? Yau kare na ya janyo min babu gaisuwa, balle ma ɗan kallon nan nawa da kike sata yi ki murmushi." Ai tuni bakinta ya ware. "Wa, ni ɗin?" Murmushi ya dan ya san bata ganin sa. Dama so yake ta magana kuma ta yi. Yadda ta ji muryarsa kamar ransa ya ɓace ya ce, "Ƙarya ne miki ne? Kafin ki koma gida sau nawa ina kama ki kina kallo na, da mun haɗa ido sai ki saurin ɗauke kai." Kamar ta kuka ta ce, "Ba fa cewa ne kana ƙarya ba.
Ƙila dai kawai sa'a ake yi, idan ka kalle ni nima daidai lokacin na kalle ka, shine sai ka ga kamar kallon ka nake. Allah sarki ni, ina ta tunanin ni kike kallo, ashe ban kai matsayin ba. Ki yi haƙuri, na yi misunderstanding ɗinki. A tunanina ni ma yanzu na zama makusancinki. Jikinta ne ya sanyi, duk sai ta ji bata ji daɗi ba. Ba haka nake nufi ba. Ina kallon ka wani lokacin mana. Dariya ya hadda dukan stiyari. Aha, na sani ai. To kallon me kike min? Amatullah kuwa an sami gim, hankalinta gaba ɗaya yayi can. Bilkisu kuwa banda dariya a ciki ciki babu abin da take. Dan danna waya take ba tare da ta san me take dubawa ba. Asma'u duk ta diriri ce. Wai me yake yi mata haka ne? Ya sake maimaita tambayar. Ta ce kallon ka nake yi a matsayin yayana. Ya girgiza kai, ni ba wanki ba ne. Ta yi saurin cewa to a matsayin baban Ama. Wannan ai na daɗe da zama. Kawo wani dalilin dai, in ba haka ba kuma zan yi tunanin kallon soyayya ne. Ji ta yi zuciyarta kamar ta fito ta bakinta da ya faɗi haka. Bilkisu kuwa ta kwashe da wata iriyar dariya har tana ƙwalla. Duda yana kallonta amma ta kasa riƙe dariya. Haka muka yi da ke? Bari mu je gida zan yi maganinki. Ya juya kaɗan. Ina jin ki Asma'u, wani irin kallo kike min? Ta fuskanci ƙure ta yake sanyi gashi yana ta mata dariya. Ta daure ta ce irin kallon da kake min. Birki ya taka a tsakiyar titin babu shiri don bai taɓa kawowa za ta faɗi abu makamancin haka ba. Sai kuma ya murmushi ya ja motan. Zan baki amsa Asma'u. Zan baki amsa da ta dace da irin kallon da nake miki. Duk da ta ji kunya amma sai ta dake. To ai shine yake mata tambayoyi, gashi kuwa ta yi sa'a kawo ƙarshen tambayar. Har zuciyarta Bilkisu ta ji daɗin wannan abu don ta gama yankewa kanta dama soyayya suke yi ko kuma za su fara. Ai kuwa Hajiya za ta ji albishir da ɗumi-ɗuminsa. Shiru ne ya ziyarci motar, baka jin komai sai kiɗan gem ɗin da Amatullah take yi. A Shakwale ya tsaya kan titin Tal'udu ya ce su shiga ciki zai siya wa ‘yarsa ice cream. A baya Asma'u ta riƙa bin su, shi kuma yana ta ɗibar kayan kwaɗayi. Bilkisu ma ta zaɓi nata ya ce saura Asma'u. Ta ce ita ba ta so, wanda aka siya Amatullah ma ya ishe su. Ya ce shi kuma bai yadda ba sai ta ɗauka ko da alawa ce. Murmushi kawai ta ɗauki wata alawa guda ɗaya. Yayye da ita ta ƙara ta ki ɗauka, sai kawai ya ɗauko mata paket ɗin alawa ya wuce ya biya. Godiya ta yi masa sosai sannan suka koma cikin motar. Gudun kada ice cream ɗin ya narke ne ya ce su ɗauka su sha. Bilkisu na ɗauko roba ta ce la, uncle ka ga irin wanda Anti Badar take so ne. Asma'u ta ce ita ma ƙanwar umman ku ce? Tana lasa cokali ta ce a'a, matar Uncle Ishak ce. Ya ɗan girgiza kai, tsohuwar matata dai. Yanayin yadda ya magana mutum zai san cewa akwai wani abu na rashin jin daɗi tsakaninsa da matar tasa. A take Asma'u ta ji tana son ta san labarin Colonel Ishak. Ita bata san yayi aure ba, da tana tunanin me ya zauna yi mai bi masa ta ajiye ya kamar Bilkisu. Ba su sake yin wata hira ba har suka isa gida. Bilkisu ce ta taya Amatullah ɗiban kayan tana ta murna za ta je ta nuna Umma. Har Asma'u za ta fita daga motar sai ya dakatar da ita. Ƙafarsa ɗaya kawai ya sauke daga motar, ita kuwa ta rufe inda ta fito. Mu ga wayarki. Ta miƙa masa tana jira ta ga abin da zai yi da ita. Mamaki ne ya kama ta da ta ga ya iya buɗe lock ɗin wayar ba tare da ya tambaye ta ba. Ya gane haka ne daga yanayin kallon da take masa, sai ya ɗan kashe mata ido yana dubanta. Lock ɗin naki ba shi da wani wahala ne. Ki cire fatan ki sa wani, saboda irinmu masu bincike ba izini. Ta ɗan turo baki, kai ma ai baka nemi izinin ba. Ni da muke sata kallon juna, ai bana cikin masu neman izini. Ta sunkuyar da kanta cike da kunya. Sai da ya gama 'yan duba-dubansa sannan ya miƙo mata wayar. Da Allah ki canza min suna. Me kuma wani baban Safina, sai ka ce irin mutanen daɗin nan. Tsoronta ɗaya kada Umma ta fara neman ta ko a fara tunanin akwai wani abu a tsakaninsu. Cike da ƙosawa ta ce to me zan saka? Ke da wayarki? Aikin fi kowa sani. To kawo idan na shiga gida zan sa. Ni zan canza miki. Faɗi sunan da zan sa sai na baki ki tafi. Dama ai haka kike so mu hira mu biyu, shi yasa kika hau fushi da ni saboda kare. Allah na gode maka. Ta faɗa tana tunanin yau me ya same shi, dan duk ta rasa yadda za ta yi da shi. Ni ma na gode masa. Ina jiran ki, dare yana ƙara yi. Yaya, bai yi min ba. Ba na ce ni ba yayanki ba ne? Su Jafar sun ishe ki yayi. Ni wani matsayi ne da ni daban, duk da dai har yanzu ban tantance shi ba. Daga ciki ta ji Amatullah tana kwala mata kira. Da sauri ta ce ji ƙamshi. Ji ƙamshi. Yana nata yana kaɗa kai. I like it. Gyara sunan yayi a waya sannan ya miƙa mata. Ji ƙamshi zai kira ki anjima insha Allah. Yau sannan karen nan ba zai sake kwana a gidanmu ba. Ina fatan hakan yayi miki. Kai da abinka, ni babu ruwana. Sai da safe, mun gode Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ya amsa yana jin daɗin addu'arta. Daga nan ta shige ciki ta tarar da su Aina'u, an saka kayan kwaɗayi a gaba, Hajja kuma na ta mata faɗan ta rage ci saboda Husna. Bilkisu ko kamar 'yar gida ta baje sai hira ake da ita, har sai da ya mata waya sannan ta fito suka tafi. To, ji ƙamshi, sai ka kira. O ni abokiyar hira, ba fa soyayya da jami'in tsaro ba. Idan ya tashi zai miki kamun soyayya sai ya miki kamu kamar na mai laifi. Jiyan da duk ya laulaye Asma'u. Ai shi kenan. To ga ɗaya jami'in tsaron nan ma yana nan zuwa Ƙasim. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.